Masu sauraro, za dai mu so da Allah da ku gyara zama tsab domin jin wani gagarumin gumurzu da kuma nasara da zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka yi wurin kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya mutan tara, tare kuma da kwato wasu tarin makamai guda takwas da kuma tarin albarusai, tare kuma da ceto wasu mutane wanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Sai dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin wannan gagarumin nasara da zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu. Haka kuma zalika dai za ƙara jin irin batun da aka yi yunkurin juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso, inda dai asiri dai ya fara tonuwa wurin haɗa ƙulla-ƙulla domin kifar da gwamnatin ƙasar ta Ibrahim Traore. Sai dai wasu da dama sun fara zargi akan cewa kamar Faransa da Amurka ne dai suka kisa wannan munamuna, domin dai asiri yana ci gaba da ƙara tonuwa ne, musamman ma makwabciyar ƙasar ta Burkina Faso, inda ake zargin ta a wannan ƙasar ce aka kisa wannan juyin mulki. Sannan kuma bayan zargin ƙasar ta Ivory Coast. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta sake bullowa a cikin ƙasar ta Najeriya. Baya ga Lakurawa, wani sabon ƙungiyar Mamuda ta ƙara bulla a cikin ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Kwara, inda suka fara gudanar da mummunar ta'adinsu. Sannan kuma kazalika dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS za su yi ɗaku jadda suka bayyana kan cewa za su tattauna a can ƙasar ta Ghana domin ganin hanyar da ya dace a bi domin rarrashin Nijar da Mali da Burkina Faso su dawo cikin ƙungiyar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsudda ba gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan sai ta mai albarka, idan mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da irin nasarar da sojojin ƙasar ta Nijar suka samu. Sojojin Nijar sun hallaka 'yan tada kayan bayan Boko Haram akalla sama da mutum tara, sannan sun ceto mutum takwas a hannunsu a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ta'addanci ta 'yan haramun ta kai hari ne a ƙauyen Garcin Gwilukwi, wanda ke da tazarar kilomita 12 daga yamma da garin Kabilewa a yankin jihar Diffa da ke a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yammacin Afirka ta yamma. Bayan samun rahoton harin, dakarun tsaro na Nijar wadda ake kira da suna FDS da ke ƙarƙashin aikin Nalewa Dole sun kai ɗauki cikin gaggawa, lamarin da ya fadda gumurzu da 'yan ta'addan. A sakamakon hakan an samu nasarar kuɓutar da mutane takwas da aka yi garkuwa da su. Sannan rahotanni da hukumomin tsaro sun tabbatar da cewa an kashe 'yan ta'adda mutum tara, an kama wasu mutum biyu da ake zargi 'yan tada kayan bayan ne, sannan kuma an kwato manyan makamai da dama, bindigogi AK-47 da dai sauran wasu manyan bindigogi. Sai dai a ɓangaren jami'an na FDS, soja guda ɗaya ne dai ya samu rauni, amma dai babu rasa rai a ciki. Su kuma 'yan tada kayan bayan mutum tara ne dai suka bakunci lahira tare da kwato wasu mugan makamai. Gwamnan jihar Diffa, Janar Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya dai kai ya ziyarci Kabilewa domin yaba wa jaruman dakarun sojojin da suka gwabza wannan aiki da kuma ƙara jinjina musu. Ya jinjina wa jajircewarsu tare da jaddada goyon bayan hukumomi a ƙoƙarin su na kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma kewayenta. Inda dai gwamnan ya yaba tare kuma da jinjina, sannan kuma da ƙara kira ga al'umma da su ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin gwiwa tare kuma da ba su bayanan sirri matuƙar da zarar idan sun ga abubuwan da ba su yarda da su ba, su gaggawan ba wa jami'ai bayanan sirrin da ya dace domin daƙile irin waɗannan munanan har-hare. Tabbas dai gwamnan jihar Diffa ya bayyana jin daɗin sa matuƙa akan irin ƙoƙari da kuma nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke samu a sassa daban-daban na ƙasar domin ganin al'umma sun kwana cikin lafiya, sun gudanar da ayyukansu ba tare da wasu fargaba ba. Sai dai kuma can ƙasar ta Najeriya, inda fa ake ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, wata sabuwar ƙungiyar 'yan bindiga ta sake ɓulla a cikin ƙasar. Wata ƙungiya masu ikirarin jihadi da ake kira da Mamuda tana ci gaba da kafuwa da ƙara ƙarfi tare da addabar jama'a a wasu garuruwa da ƙananan hukumomin Kaiama da Baruten da ke a can jihar Kwara. Bayanai sun ce 'yan ƙungiyar sun sami mafaka ne a gandun dajin Kainji Lake National Park, kuma daga can ne suke kai har-hare a garuruwan da ke makwabtaka da dajin har ma da wasu sassa na jihar Niger. Yanzu haka dai mutanen garuruwa da abin ya shafa suna ta yin hijira zuwa wasu wurare saboda tsetar da rayuwarsu domin gujewa kwazzabar 'yan ƙungiyar ta Mamuda. Mazauna yankin sun ce dama can 'yan ƙungiyar ta Mamuda ta taɓa kafa sansani a ƙananan hukumomin Kaiama da Baruten, inda suka nuna cewa babu ruwansu da mutanen gari, kuma hakan ya sa mutane suka saki jiki da su a wancan lokacin. Wani mazaunin yankin ya ce daga baya ne Mamudawan suka fara yawo Da makamai suna kama mutanen gari da kuma yanke musu hukunci har ma da kashe wasu sun fi shekara 3 da fara bayyana. Ya ƙara da cewa a wannan karon da suka dawo daga gabas da gari zuwa yamma, mutum baya da halin zuwa gona ma ballantana ya gudanar da wani aiki. Tunda suka fara gudanar da wannan mummunan ta'adan nasu, mutum bai da halin da ya isa ma ya je gona ballantana ya ce zai gudanar da wasu ayyuka. Ya ƙara da cewa a wannan karon da suka dawo daga gabas da gari zuwa yamma, mutum baya da halin zuwa gona mai nisan kilomita 2 haka, gaba ɗaya na tsorata, kaso 50 cikin 100 na mutanen gari sun gudu saboda tsoron 'yan tada ƙayan bayan ta Mamudawa. Hakanan kuma ƙungiyar ta Mamudawa ta haramta wa mutanen Kaima da Barantun noma, kaso 95 cikin 100 na mutanen manoma ne. To yanzu sun ce ba mu da damar yin noman. Ga dai yanzu mutuwa ta fuskance mu, ba ma yunwa ba, mutuwa ce gadan-gadan muke kallonta, banda irin yunwa da kuma halin kunci da muke ciki. Sai dai kuma da Kabir Adamu, shugaban kamfanin Beacon mai nazari da bincike kan harkar tsaro a Najeriya da yankin Sahel, ya ce a fahimtar su wannan ƙungiya ta Mamudawa tana da alaƙa da ƙungiyar nan ta ISWAP. Kusan aƙidarsu da abubuwan da suke ƙoƙarin yi ya zo ɗaya. Mu a yadda muke kallon abin da zai canza komai ba. Ya yi bayanin cewa dama can akwai irin waɗannan ƙungiyoyi a dajin wannan yanki na jihar Kwara, amma sojoji sun fatattake su kuma wasu sun sake ɓulla. Idan ba za ka manta ba, a kwanakin baya akwai wata ƙungiya da ake cewa Darussalam wadda ta yi ƙarfi sosai kafin daga baya sojoji suka fatattake su daga wannan yankin. Masanin tsaro yana ganin wajibi ne a tashi tsaye wajen yin amfani da dabarun bincike da amfani da ƙarfin soji ko kuma hanyar laluma da kuma amfani da dokokin da suka dace wajen zartar da hukunci akan masu hannu a ciki domin ganin an murƙushe wannan nau'in na ƙalubalen tsaro a Najeriya. Domin fa matuƙar aka ce za a zuba ido a ci gaba da ganin su, to fa tabbas fa ba fa san inda lamarin fa zai je ya tsaya ba. Domin fa 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa su ma har yanzu dai duk da ana bayyana kan cewa an kashe su a wasu yankuna, amma fa har yanzu akwai 'yan tsirarin 'yan tada ƙayan baya na Lakurawa da suke addabar wasu sassa cikin ƙasar ta Najeriya. Hakan ne dai sa mutane da dama suke ganin cewa kamata ya gwamnati ta gaggawan tashi tsaye domin tun yanzu ya kamata a fara mai da hankali. Duba da 'yan ƙasar inda suke ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Sai dai kuma an fara zargin cewa akwai 'yan ƙasar waje da ke kai hari a yankin jihar Benue. Gwamnan jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya, Hyacinth Alia, ya zargi cewa maharan da suka kai hari a jihar ba 'yan Najeriya ba ne. Gwamnan ya faɗi haka ne a wani shirin gidan talabijin na Channel, inda ya ce maharan na magana ne da wata irin Hausa da Fulatanci wanda ba irin su ake yi a cikin ƙasar ta Najeriya ba. Waɗannan mutane sun zo ne a shirye da makamansu da bindigogi ƙirar AK da 49, kuma ba su yi kama da 'yan Najeriya ba, ba sa magana kamar yadda muke yi, Hausarsu ba irin tamu ba ce. Inda ya ƙara da cewa daga bayanan sirrin da suka samu daga mazauna yankunan da ake kai hare-hare ya nuna cewa maharan 'yan ƙasar waje ne. Hakan na zuwa ne bayan wata ziyarar nuna alhini da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, ya kai jihar Benue, inda ya baiwa al'ummomin jihar Benue tabbacin kan matakan da ya ce gwamnati na ɗauka domin magance matsalar tsaro a cikin ƙasar. Wannan dai ba shine karo na farko ba da ake zargin wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga na ƙasashen waje na kai harare wasu sassan ƙasar, kamar ƙungiyar Lakurawa da ke kai harare a jihohin Sokoto da Zamfara da ke arewacin maso ƙasar. Ga kuma yadda 'yan tada ƙayan baya su ma dai ke ci gaba da ƙara ta'azzara da kuma faɗaɗa munanan ayyukansu.